Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ikram kashi na 15. Momi Ikram na faɗa mata ga lokacin da za a yi. Ta takura wa Daddy ya dawo gidan. Ya dawo da wuri kafin lokacin kuwa. Su Abdul kowa ya zauna a falo. Daddyn da ya dawo a zatonsa abin da ta ce ɗin ne kawai, ya zo ya tarar da kamar liyafa ma ta shirya. Momin Abdul, duk dan farin cikin mu yau aka shirya mana wannan liyafar? Ta ce, ka manta yau zagayowar auren mu shekara 28? Shiru ya ce, kin ga kuwa na sha'afa. Da haka ta cire masa kokonto, kuma daman haka ɗin ne suka zauna. Bangaren gwaggwama yaranta kaf suna zaune suna meeting a falon gwaggon wanda yanzu ya zama na 'yan gayu sosai. Can sama kuma 'yan jikokinta ne har da su Murja da har yanzu bata yi aure ba suna zaune. 8 na bugawa aka fara sanarwa, ko in ce aka kuma sanarwa. Magana da Fatima Usman Maina, CEO of AYM Palace, Home of Shoes and Bags. Daddy da yake ƙoƙarin kai abinci bakinsa ya ɗago da sauri da son ganin wacece mai irin sunan Ikram a cewarsa. Su ma suka gwajin an ambaci sunan kamfanin suka nutsu ga baki ɗaya wajen kallon TV. Bangaren Ikram kwata suka shigo da Haidar wanda ya yi mata rakiya suka bar su Ashna a gida wajen Abba da yake zaune shi ma yake nasa kallon yana ta murmushi. Bayan an ƙara sanarwa aka bata guri da ita da mai tambayar ta. Mutumin ya fara cewa, Assalamu alaikum jama'a, sunana Abubakar Malami Ja'o. Kuma ni zan gabatar muku da wannan shirin na wannan shiri mai suna Baiwata. Mutumin ya juyo ga Ikram yana cewa, malama, muna miki maraba da zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Ikram ta amsa tana murmushi. Ya ce, zan so da ni da masu sauraro mu ji takaitaccen tarihinki, da wa muke tare. Ɓangaren gidan su Ikram kuwa tuni Daddy ya firgita shi da Najuwa ganin Ikram ɗin daidai da suka sani ce ake nuno ta. Gidan Gwaggo kuwa shiru suka yi ƙara yi suna sauraron abin da Ikram za ta ce. Ikram ta fi gyara ta fara da sallama sannan ta ce, sunana Fatima Usman Maina, amma ana kirana da Ikram. Haifaffiyar cikin garin Kano ce cikin unguwar Koki. Na yi primary da secondary duk a cikin garin Kano, kuma yanzu ina karatu a Jami'ar Bayero da take Kano. Mutumin ya ce, masha Allah, kenan ga karatu ga kuma sana'a. Ta ce i, tana murmushi. Kina da aure? Ta ce i. Yara fa? Nan ma ta ce i, haihuwa ta ɗaya, yara na uku. Waro ido ya ce, masha Allah, duk maza ko mata? Ta ce biyu maza, ɗaya mace. Ya girgiza kansa alamar gamsuwa yana murmushi kafin ya sake cewa, ya aka yi Fatima ta tsinci kanta a cikin sana'a da karatu a kusan lokaci ɗaya, ga kuma aure har da ƙaruwa mai tarin albarka? Ta yi ɗan murmushi sannan ta ce, da farko zan fara godiya ga Allah, sai kuma mahaifina. Domin shi ne ya zaɓa min mijin da a yanzu shine duk silar wani mataki da nasarori da nake kai a rayuwa. Shiru ta ɗan yi sai da ta ɗan jima ta ci gaba da cewa, mijina shine duk wani silar matakin da na kai a rayuwa. Na taso da burin zama 'yar jarida ko lauya a rayuwata, amma sai Allah bai bani iko a wannan lokacin ba. Aka yi min aure. Mijina shi ya fara kwaɗaita min akan a bani da sha'awar wata sana'a da nake. A lokacin ya ce kamar ɗinki da sauransu. Na nuna masa gaskiya ɗinki baya burge ni, sai dai harkar takalmi da jaka. A lokacin ba zan manta ba har dariya ya ce, to Allah ya taimaka. Lokacin ya sa ni ina zuwa wata islamiyya ta matan aure. A nan nake jin akwai makarantar da ake koyar da takalmi da jaka. Ina dawowa kuwa na faɗa masa, bai ɗau zancen nawa da wasa ba. Cikin kwana 2 ya cike min fam na fara zuwa, kuma daga nan ne Ubangiji ya tallafa mana har zuwa yanzu. Ajiyar zuciya mutumin ya ce, gaskiya mijinki ya burge ni. Ikram ta yi murmushi sannan ya kuma cewa, maganar karatu fa? Ta ce, bayan na fara harkar takalmi mijina ya bani shawara da ƙwarin gwiwa akan haka, da taimakonsa ne komai ya daidaita. To maganar jari fa? Ta ce i, gaskiya jari shine babban abu, amma shi ma a da ina yin su ne mutum ya kawo min kuɗinsa na yi masa. Har ta kai ga ribar da na samu sai na ajiye. Daga ƙarshe da ribar ta taru ne nake yin kayana na ajiye su. Kuma ana haka Abba da uncles ɗina suka bani jari da ya tallafa min sosai. Ya ce, Abba yana nufin mahaifinki kenan? Ta ce i, mahaifina ne, domin ba shi da maraba da uban da ya haife ni, amma shi ɗin mahaifin mijina ne. A sukwane Gwaggo da mutanenta suka firgita jin abin da ta ce. Zuciyarsu kuma na ɗaukar abin da ta faɗa wasa ko kuma tana raina wa ɗan jaridan hankali. A gidan su Ikram ko Daddy tuni ya fara fitar da hawaye da tsantsar mamaki. Mutumin ya ci gaba da cewa, wani ƙalubale kika fuskanta a sana'arki? Ta ce, gaskiya ƙalubalen shine kafin na samu jari da yawa. Ina fama da 'yan bashi sosai ko kuma na bi mutum cikon kuɗi, wani ma ba zai baka ba sai dai ka yi haƙuri.
Nasarori fa? Ta yi ‘yar dariya ta ce, nasara ba za ta irgu ba, domin na samu alkhairin da ban taɓa tunani ba. Na je kuma inda ban taɓa tunanin zuwa ba a dalilin wannan sana'a, kuma na haɗu da mutanen da ko a mafarki ban taɓa kawowa zan yi mu'amala da su a rayuwata ba. Ya ce, masha Allah, kina da shawarwarin da za ki ba wa na ƙasa da ke da ma masu son bin layi irin naki? Gyara zama ta yi kafin ta ce, shawara ta ga mutane biyu ne zan bayar. Na farko iyaye su ne mutane na farko da ya kamata su gane waye ɗansu. Shin menene burinsa ko kuma menene abin da hankalinsa suka fi karkata? Kar su bar burinsu ya rinjayi burin 'ya'yansu, domin yaran ba za su mai da hankali ba. Su fahimce su a duk abin da bai saɓa wa addini da al'ada ba, akan abin da yaran suka nuna suna so. Mahaifina ya sha faɗa min babu daƙiƙi sai dai bawa ya mai da kansa, kuma na yarda da hakan, tunda ni shaida ce. Kuma iyaye su gane wani abu, ina ƙara maimaitawa, matuƙar kana da buri akan yaronka wanda shi kuma yaron nan burinsa ya sha bamban da naka, to ka haƙura in dai ba wai burin da zai illata rayuwarsa ba ne ba. Jikin maman Nasir ya yi sanyi sosai, wanda ƙanin Nasir ya zo yake faɗa mata ga Ikram can ana hira da ita ta kunna tana kallo. Dadi ko gaba ɗaya kuka yake, musamman da Ikram ta zo wannan gaɓar ta shawara ga iyaye. Ikram ta ci gaba da cewa, shawara ta ga 'yan uwana matasa kuma shine ku dage, ku cize, ku yi aiki tuƙuru akan burinku domin ku cimma shi, wanda duniya za ta yi alfahari da ku. Sannan ku san cewa kowa da irin baiwarsa, kuma idan mutum ya tsaya ya gane ina rayuwarsa ta sa gaba, karatu ko sana'a ko kuma duka gaba ɗaya, ko kuma ma wani burin ne daban amma mai kyau, zai ga ci gaba ba kaɗan ba. A da ban san menene baiwata ba, lokacin tunanina da na wasu ma bani da amfanin da ya wuce na je gidan miji na yi girki na haifi yara kawai. Amma kuma sai Allah ya faɗaɗa tunanina, na gane ina da sha'awar yin ko haɗa takalmi da jaka ta hanyar tunatarwar mijina. Gaba-gaba ma sai aka ganar da ni karatun ma ina da damarsa. Na yi haƙuri mai tarin yawa, Ubangiji ya kawo ni ga wannan matsayin wanda ni da ake wa kallon kamar mara amfani. Zan iya haɗa takalmin da mai arziki da talaka, mai ilimi da jahili, wanda duk za su isa. To kuma kamar yau ne za ku ga burinku ya cika, kuma duk wannan abin da na faɗa za ku same ta ne ta hanyar haƙuri da jiran lokaci. Sosai maganganunsa suka shiga jikin mutane da yawa, wasu ma har kuka suke, musamman wanda suka san rayuwarta ta baya. Hajiyarsu kakarta, mahaifiyar Dadi, ita ma tana zaune Ikram ta fara magana. Sosai ta ji tausayin yarinyar haɗi da taya ta murna. Haka Inna Hauwa da take zaune da 'yan jikokinta su ma, wanda a lokacin gano ya fahimtar da ita komai tsakanin Dadi da Momi. Ita ma sai share ɗan hawayenta take. Har Gombe duk ba a bar su a baya ba, da yake kafar yaɗa labaran duk ƙasa ana ganin ta. Ajiyar zuciya Abubakar Malamu Ja'oji yayi ya ce, kina da wani saƙo ne domin lokaci ya fara hararan mu? Ikram ta ce, saƙona ga masoyana da kuma masoyan kayanmu da 'yan uwa da abokan arziki shine, ina farin cikin sanar muku da cewa za mu buɗe sabon kamfaninmu ranar 7 ga watan nan, kuma wannan dama ce ga 'yan kasuwarmu da masu fitarwa su siyar a ƙasashen waje. Wannan kamfanin duk irin jaka ko takalmin da kuke so za ku iya nunawa a yi maka naka daban. Kuma daga yanzu har zuwa ƙarshen watan nan kayayyakinmu za su kasance cikin garaɓasa. Kuma muna gayyatar kowa wajen taron buɗe wannan guri, wanda kuma ba su samu damar zuwa ba su yi mana addu'a daga gida. Ya ce, masha Allah, ranar za mu zo kuwa a sha farin ciki tare da mu. Ta yi murmushi, kana ya ce, to yanzu sai ki sallama da masu kallo ko? Ta ce, to masu kallo, mun gode da lokacinku, na gode sosai, bisalam. Mai gabatarwar ma ya ce, suna na Abubakar Malamu Ja'oji da na kasance da ku a cikin wannan shiri na Baiwata tare da Fatima Usman Maina, CEO of AYM Palace, Home of Shoes and Bags. Sai kun sake ji na tare da sabon baƙonmu, bisalam. Sosai Momi da su Abdul hankalin su yayo kan Dadi da basu kula da shi ba sai da aka ɗauke shirin. Kuka yake sosai, Momi ta dafa shi tana masa magana, amma sai ya miƙe sama yana kulle ƙofa, wanda da alama baya buƙatar kowa, da haka Momi ta zauna da ta niyyar bin sa. Najwa sosai ta ji ta muzanta, kunya ta rufe ta, a zuciyarta ta ce, daman baiwar da Ubangiji ya yi ma yaya Ikram kenan. Kukan takaici da nadama baya na zuwa mata. Gidan Kwakko, Kawu Bala ne ya ce, wai wannan yarinyar wane mahaifin Haidar ɗin take nufi? Baba Sani ya ce, ƙarshen ta wannan Alhaji Abban take nufi. Da haka suka ci gaba da tattaunawar hirar Ikram. A can bene masu Murja sai baƙin ciki ake. Gidan Maman Nasir kuwa tuni Nasir ya ji dama shine mijin Ikram. Bayan kyau da ya ga ta ƙara, ga kuɗi ta mallaka. A fili ya furta, kai! Mamansa ta ce, kaga hukuncin Ubangiji ko? Yarinyar da na wulaƙanta kaga ta wuce raini.
Don Allah wa zai ce ɗiyar Usmanu ce haka? Nasir sai da mamansu ta yi wannan maganar ya kuma nisa cikin tunani, ya gano ɗimbin darasin da ke cikin rayuwar Ikram, ya yi ajiyar zuciya kana ya fita. Aminu sosai ya girgiza ganin Ikram da jawabinta. Shine malamin da ya taɓa tambayar Abba ƙaninta akan damuwar da ta shiga kafin auren Haidar. Ya yi hamdala domin ya yi mata murna sosai. Haka ƙawayenta na school kowa sai cewa yake Fatima Usman ce wallahi, na Islamiyyar ma haka. Da haka wasu suka ƙudiri niyyar zuwa a buɗe kamfanin da ta faɗa tare da su. Ɓangaren su Ikram kuwa suna komawa gida kiran waya duk ya addabe su. Haka shi ma Haidar, wanda suka san cewa ita ɗin matarsa. Ƙarshe dai suka ansa wacce za su iya, suka kwanta cikin farin ciki. Washe gari Haidar ne gaban Abba yana cewa, don Allah Abba, ka yarda ka fito kowa ya ganka, Gwaggo ta san kana da rai, hakan zai sa ta kuma gane duniya. Gefe guda Dr. Hashim ne wanda ya zo wajen Abba a gidan ma ya kwana, ya ce gaskiya ne abin da Haidar yake faɗa, kuma ko ba haka ba akwai mutuwa fa Abban Haidar. Nan suka yi nasara a kansa, aka tsaida yau da yamma zai je gidan Gwaggon tare da Professor Abdulkarim da ya ce zai zo anjima. Gidan su Ikram, Daddy ne ya fito da wuri ya je gurin Mommy ya ce ina Abdul? Ta dube shi tare da cewa yana ɗakinsa. Ta ce lafiya kuwa? Ya ce gidan Ikram zai raka ni. Zuba masa ido ta ce yi haƙuri Daddyn Abdul, ka bari ka karya mana. Ya ce Aisha, ba ni da wannan sukunin, ba zan iya komai ba sai na ga Ikram tukunna. Haka Mommy ta je ta taso Abdul, ko wanka Daddy ƙin barin sa yayi, ya ce su tafi. Har sun fita ya ce Mommy ta zo su tafi tare a bar su Abba a gida. Ikram na falo tare da mai kula da su Aqib suna hira ta ji shigowar mota, ta ce duba ki ga ko baƙin Abba ne. Tana dubawa ta dawo ta ce Momin su Al'amin ce, in ji mai aikin tana dariya. Ikram sai da gabanta ya faɗi, yanzu 8:30 ta buga, anya lafiya kuwa? Miƙewa ta yi kafin ta kai ga fita su Mommy sun shigo. Ganin har da Daddy ta ja ta yi turus tana kallon su. Haidar ma jin motsin yayi ya fito daga gun Abba, ya zo ya ga ko lafiya. Ikram ce ta yi ƙarfin hali ta ba su guri suka zauna. Ganin Mommy da Abdul sai murmushi suke, wanda ya nuna mata cewa lafiya kenan. Haidar ƙarasowa yayi, ganin su yasa ya ƙara faɗaɗa murmushinsa, suka gaisa, sannan ita ma suka gaisa, ta ce bari na kawo kayan sha. Bata ƙarasa ba ya ce zauna, ya kalli Haidar ya ce na gode sosai Haidar, na gode wa Allah da ya sa kai na bawa Ikram. Wasu hawaye masu zafi suka fara zuba daga idonsa, ya ce ki yafe min Ikram, na gane na yi kuskure, na yi nadamar abin da na aikata a gare ki, wanda zuciyata take kokwanton ko za ki iya yafe min. A matsayina na mahaifinki, na guje ki ba tare da laifin baƙi ba ko fari, kawai don son zuciyata. Na yi nadama tun a baya. Ganin ki jiya a TV da maganganun ki sun tada min hankali Ikram. Kuma duk da waɗannan abin da na yi miki kina raina. Haka kawai sai na biyo ta tsohon gidanku na baya don in ga gidan, na san kina ciki. A lokacin da 'yan sanda suka zo suka kama Haidar a gabana ne akan kayan satar da ya siya a rashin sani. Kawai dai na nesanta ki ne daga gida saboda son zuciya irin tawa. Sosai ya fashe da kuka, Ikram sai ajiyar zuciya take ita ma. Abba Haidar ne wanda Haidar ya yi masa test ya zo, ya shigo da sallama, ya dafa kafaɗar Daddy, ya ce Usman. Daddy ya ɗago a firgice yana goge hawayensa, yana nuna Daddy ya ce sa sa, domin Abban Haidar senior ɗin shi ne a makaranta kuma ya san shi lokacin da yake koyarwa a jami'ar su. Sosai Daddy Ikram ya girgiza ya ce amma kuma ya na ganka a nan, dama ba kai ne ka rasu ba, ko kuma a'a na je gaisuwar fa, ko dai kama ce. Haka Daddy ya dinga magana cikin dabircewa. A hankali Abban Haidar ya ɗago yana murmushi ya ce ya isa. Kwantar da hankalinka Usman. Sannan ya ce yanzu kuka kake wa Ikram akan abin da kowa na iya kuskure, don Allah ka daina. Sai dai daman na san za ka iya aikata abin da ya fi haka Usman, tunda kai riƙaƙƙen ɗan boko ne. Shi dai Daddyn Ikram kallonsa kawai yake don duk hankalinsa baya jikinsa. Abba ya ce Ikram, ki yafe wa mahaifinki tunda har ya fuskanci kuskurensa, kuma ki sani iyaye ba sa wa ɗansu laifi. Cikin shashshekar kuka Ikram ta ce Abba, ni tuntuni ban riƙe shi da komai ba, kuma wallahi ina alfahari da shi domin shi ne ya zaɓa min Yaya Haidar. Ta ƙarashe tana sakin kuka. Cikin hikima da nutsuwa Abban Haidar ya daidaita komai, wanda a nan kuma ya bawa Daddy labarin rayuwarsa da ma duk abin da ya faru da su shi da Haidar da maminsa. Sosai Mommy da Daddyn Ikram suka jinjina lamarin domin sun tsorata da duniya. Daddy ya ce amma sa a shawarata ka fara sanar da jami'an tsaro kafin ka bayyana musu kanka. Murmushi Abban Haidar ya ce babu komai Usman, ai an sha ni na warke. Cikinsu babu wanda ya isa ya min wani abu da yardar Allah. Sosai Daddyn Ikram ya yi wa Haidar da babansa godiya, sannan suka miƙe da niyyar tafiya. Abba ya ce ba za ku tsaya ku karya ba? Daddy ya ce a'a, su Aisha sun yi komai.
Hankalina ne ya tafi, na zo na nemi gafarar ɗiyarka hankalina ya kwanta. Haka dole Abba ya ƙyale su suka tafi, ana farin ciki sosai gaba ɗaya. Da yamma kuwa Abba ne ya shirya cikin wata shadda black blue, kyawunsa ya ƙara fitowa da kamarsa da Haidar. Ya ɗau sandarsa, kana ganinsa ka san kuɗi sun zauna a jikinsa. Ya fito, Musa na biye da shi, suna fitowa su Professor suka shigo tare da su dakta. Haidar ma ya fito, Ikram na cewa ya tsaya ta shafa masa turare. Ya ja hannun Aqib da Aqil, ita kuma ta zo ta miƙa wa Musa Ashna don Abba ya ce da su za su. Nan suka ɗunguma suka shige mota tana musu addu'a. Fakin motoci uku suka yi a ƙofar gidan Gwaggo. Ta farko Musa da Haidar ne, sai Awwal da suka tsaya suka ɗauke shi a hanya. Ta biyu kuma direba ɗin Professor ne yake jan su da Abba da Professor Abdulkarim ɗin, sai 'yan uku a kusa da su. Ta ukun kuma Alhaji Bashir Gano ne da Dr. Hashim. Fitowa suke suna kallon shagon Ikram da ake ta hada-hadar shiga. Haidar ne ya fito ya ce bari ya fara faɗa wa su Gwaggo zuwan nasu. Yana shiga ya tarar da su Kawu Ɗanlami da suke cikin gidan Gwaggon saboda sun samu saɓani da yaran Baba Ibrahim. Suka kawo mata ƙara, shine duk ta ce su zo, tana ta zazzaga musu faɗa. Sai ga Haidar ya yi sallama, gaba ɗaya suka ɗago suka kalle shi. Ya yi mamakin ganin su baki ɗaya, har matan yaranta, da alama laifin babba ne. Shi dai ya taɓa baki, ko ba komai ya ji daɗin ganin su a guri ɗaya. Gwaggo ce ta ce, "Sannu ga danga mai kuɗi da mulki, ka zo ka zauna, hirar cikin gida ce, kai ma a yi da kai." Murmushi ya ce, "Ina tare da baƙi ne," yana gaishe da iyayen nasa. Gwaggo ta ce, To shigo da su." Haidar ya juya ya fita, su Kawu Bala suna bin sa da kallon banza don kwata-kwata baya biyo shirman da suka dinga takura masa na rance-rance a kwanakin nan. Shi yasa babu wanda suke jin haushi sama da shi a yanzu. Haidar ya shigo da su Abba, Haidar shine a gaba, sai Dr. Hashim, sai kuma Gano. Professor da Abba su ne daga ƙarshe riƙe da hannun su Aqib. Ashina kuwa tuni ta ɗafe wa babanta. Kallon su kowa ya fara yi a falo ɗin. Suka shigo, daman Awal da Musa su an bar su a waje. Ko da suka ƙaraso, su Abba ne ƙarshe suka shigo falon, Aqil na jan sandar Abba. A razane duk wanda ke falon ya miƙe tsabar kiɗima. Gogo kuwa suma ta yi. Hajiya Rabi da Ɗanlami ko fitsari ne ya kwance musu. Kawu Bala da Kawu Sani gudu suka fara yi na neman gurin ɓuya. Haidar duk yadda ya so ya danna dariyarsa sai da ta subuce masa. Su kuwa su dakta kallon su suke, su abun ma mamaki ya ba su. Kawu Ibrahim ya yi magana cikin ɓacin rai da yadda ya ga ƴan uwan nasa suke yi. Dan shi ko fitilwar ɗan uwansa ce ya san ba za ta biyo su Haidar haka kawai ba. Kawu Ibrahim cikin ɓacin rai ya ce, "Ku nutsu mana." Ba shiri kowa ya zauna inda yake ba shiri ko ba dan Allah ba. Gwaggo kuwa yayyafa mata ruwa, Kawu Ibrahim ya ce, "Haba Gwaggo, ki nutsu mana, ƙarshen ta fa duk wannan abin da kuke kama ce kawai." Ta ce, "Kai ya kama fa kace Ibrahim, wallahi wannan isu ne." Tana kuka tana ja da baya. Ya ce, "To ki yi haƙuri mu ji da me suka zo mana." Ta ce, "In an gama sai ka tafi da ni gidanka ko?" Ya murmushi ya ce, "Tom." Nan su Abba suka zauna suna kallon yadda su Kawu suka ruɗe. Profesa na ya ce, "Gwaggo, wannan ɗanki ne, babu ɓoye-ɓoye. Yana nan da ransa, ba mutuwa ya ba." Tuni Bala da Ɗanlami suka kalli junansu a tsorace. Hakan da suka yi sosai Haidar ya kula. Baba Ibrahim ya ce, "Bawan Allah, da hannunmu muka binne ɗan uwanmu fa, bawan Allah." Profesa ya ce, "Kwantar da hankalinka, yanzu zaka ji komai." Nan ya ba su labarin komai, Gwaggo ta fara salati. "Babu shakka, babu wani zargi, Ɗanlami da Bala kun yi kama da marasa gaskiya," cewar Gwaggo. Ganin yadda suka yi tsuru-tsuru, ta ce, "Duk bala'ina ba zan iya kisa ba, kisan ma jininku, wannan wata irin ƙiyayya ce." Kawu Bala da sauran kuwa tuni hankalinsu ya tashi domin sun yi mamaki. Kawu Sani ma sai zufa yake. Kawu Bala ne ya ce, "Tabbas Gwaggo, duk abin da suka faɗa haka ne, amma wallahi Sani da Ɗanlami ne suka shirya komai." Cike da mamaki da kuma zallar tashin hankali kowa ya kalli Baba Sani wanda ya fuske sai ka santse mutumin kirki ne, dukkansu sun yi mamakin cewa har da shi. Nan Ɗanlami zai magana, Abba ya ce shi baya buƙatar tone-tone, ya yafe musu har abada, yarda ce da su, babu wanda zai ƙara yarda da shi a cikinsu. Sosai suke kuka alamar nadama da kunyata. Gwaggo ma ta fashe da kuka tana cewa, "Duk laifina ne, Malam kafin ya rasu ya faɗa min ni ce silar wargaza yarana, na yi nadamar mugayen halayena." Ta faɗa tana kuka sosai. Abba ya ce, "Ki yi haƙuri Gwaggo, komai ya wuce, sai dai mu nemi yafiyar Ubangiji kuma." Kawu Ibrahim ne ya yi musu nasiha mai ratsa jiki akan mahimmancin zumunci, uwa ɗaya uba ɗaya, har ma da ɗan uban, ku riƙe shi. Kar wani ya cuci ɗan uwansa musulmi ma wanda ba su haɗa zumunci ba balle jininka. Sosai suke kuka da nadama akan abin da suka aikata. Gwaggo ma ta ji nasihar, daga nan kowa ya watse. Tun daga wannan rana Abba kullum sai an kawo shi ya ga mahaifiyarsa, kuma duk cikin ƴan uwansa kowa ya bi shi da abin arziki. Magana ba ta ɓuya, babu wanda bai san abin da su Kawu Bala suka aikata wa Abba ba. Yau ta kama ranar buɗe kamfanin Ikram.
Taro ya yi taro, guri ya cika, ta ga masoya da ma maƙiyan ma. Duk 'yan makarantar su sun zo, guri ya yi albarka, kowa ya tashi yana yaba mutunci da karamci irin na Ikram da Haidar. Najuwa ma sun burge ta, ta samu Ikram ta ƙara bata haƙuri sosai. Bayan shekara 5. Wata hamshakiyar mace na hango zaune a falo, ta ji kayu kamar bata haihu ba, jikinta duk yayi luwai-luwai, alamar jin daɗi ya ratsa ta. Yaranta suna assignment su uku, sai wata yarinya da na ga tana rarrafe, na ji Ashna tana cewa, "Mama, kin ga Humaira za ta yaga min textbook ɗina. Kin ganta ko?" Tana magana cikin shagwaɓa. Da sauri ta ce, "Akif, miƙo min ita kafin ta yi muku aika-aika ku bugar min yarinya." Sallama suka ji, yarinyar tana ganin daddynta ta rarrafa da sauri, shi ma ya saurin ɗaukar ta yana babyn daddy, yana sakarwa yaron da suke masa sannu da zuwa murmushi tare da amsawa. Ya zo kusa da maman nasu ya ce, "Habibti, kullum kyau kike ƙarawa." Dariya ta ce, "Abu Humaira, baka gajiya da tsokanar ko?" Ya ce, "Ni fa da gaske nake." Suka kwashe da dariya. Ikram da Haidar kenan, wanda a cikin wannan shekarun suka haifi Humaira mai sunan Momin Ikram, 'yar wata 8. Allah ya ƙara buɗa wa Haidar sosai yanzu, sai dai ka jera da shi a masu arzikin Afirka ba Najeriya ba. Ikram ma kuma ita ma arziki ya ci uban nada, shagonta ya yi suna da jakunkunanta. Najuwa ma da yake ta samu aiki, amma da ta gurin 'yar uwar tata za ta fi samu, kawai sai ta shigo aka bata guri a cikin kamfanin, tana kula da ɓangaren sauke kaya da fitar da su na kamfanin. Abba kuwa da yake account ya karanta, ya zama accountant ɗin kamfanin. Yanzu haka Najuwa da Auwal an kusa bikin su. Mamin Haidar ta zo har Najeriya, Goggo ta nemi gafarta. Haka zalika wasu daga cikin yaran maman nasu duk a gurin Ikram suke aiki. Ikram ta kammala karatunta kuma tana wani program sau ɗaya a sati, shine kawai aikin da take yi a Talba TV da ke Kano. Haka kuma ta je Islamiyyar su ta yi musu abin arziki sosai wanda suka sa ta a cikin kundin tarihin da ba za su taɓa mantawa da ita ba. Ta wa gidan mahaifinta gyara sosai, ta siyi wani gidan ta haɗa musu, ta yi musu babban gida wanda ya fi na da, ya yi matuƙar kyau sosai. Sosai 'yan uwa da abokan arziki ke jin daɗin Ikram domin ta san nata, ga ta ba wulaƙanci. Gefe guda kuma ga ta ga mijinta, ga tsantsar soyayyar da mijinta ke nuna mata. Haka rayuwa ta ci gaba, Najuwa an yi bikinta da Auwal har sun haihu, Abdul ma yanzu da aikinsa yake garawa, ya ce shi ma auren nan zai yi ya huta kawai. A cewarsa, domin Fariha yake so, ƙanwar Haidar, wanda kowa ya shaida soyayyar tun zuwan da suka yi a baya. Abban Haidar Fafur ya ƙi aure, wai shi alalle ya tsufa, babu yadda suka iya da shi. Suka ƙyale shi. A cikin haka Allah ya yi wa Goggo rasuwa sakamakon gajeriyar jinya. Murja ta yi aure, wani bawan Allah wanda ya zo mata a ɗan ƙarya. Ta yarda ta aure shi saboda ya ɗan kashe mata kuɗi. Sai bayan aure ta gane waye shi, ashe kwashe kashi yake, dole ta haƙura ta zauna domin ta nuna ya sake ta, shi kuma ya ƙi. Kawu Ɗanlami ya ce ta yi haƙuri ta zauna a gidan mijinta kawai. Ikram kuma bata ƙara haihuwa ba tun bayan Humaira, sai ɗaukaka da arziki da suke ta samu ta ko'ina. Tammat bihamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi na Ikram. Darasin da ke ciki Allah ya ba mu ikon ɗauka. Ruƙayya Yusuf Ibrahim, AYM Palace. To masu sauraro, mu ma a nan za mu tsahirta. Sai mun haɗu a cikin sabon littafinmu. Kada a manta kuna tare da zauren White Blood cikin shirin Muradin Zuciya. Ruƙayya Yusuf Ibrahim sunana nima nake cewa sai mun haɗu a cikin littafi na gaba.
Ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade